Matsi ga mata kashi na biyu, kamar yadda na ɗauka muku alƙawarin bidiyoyi guda 10 akan magungunan da suke sa mace ta matse ta koma bam yadda take, ga part 2. To na farko a cikin wannan part 2 ɗin, abubuwan da za a nema abubuwa ne guda biyu zuwa guda uku. Na farko akwai halawa, farar halawa, ga ta nan kamar yadda kuke kallon ta. Na biyu kuma akwai ɗan ƙumasu, kowace mace ta san ɗan ƙumasu kuma ta san amfanin shi. Na uku kuma shine zuma. To yaya ake haɗin wannan matsi ko kuma wannan magunguna ko kuma wannan recipe guda uku? Na farko, wannan farar halawa za a daka ta ne ta yi gari, shi ma na ɗan ƙumasu sai a daka shi ya yi gari. Bayan an daka su, sai a ɗebi kamar cokali ɗaya ɗaya misali ne, sai a ɗebi zuma aƙalla kamar teaspoon, sai a zuba musu, sai a kwaɓa su, sai a riƙa lakuta ana sa a wannan guri mai amfani tsawon kwana 3. Yaya ake wankewa? Ana samun ruwa ne mai ɗan ɗumi, ruwa mai ɗan ɗumi ba wanda zai cutar ba, sai a riƙa ɗauraye wannan guri da shi. Allah Subhanahu wata'ala ya sa mu dace. Ga wacce bata ga na farko ba, za ta iya komawa, wataƙila ya fi mata sauƙi akan wannan. Ni a Drakana ina godiya. Mu haɗu a kashi na uku.